Idan ka raina inda kake. Babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Bai taɓa nuna so ko ƙin abu ba, asali ma bai taɓa nuna yana da sha'awar rayuwar kanta ba, sai dai yakan ƙure Balaraben da ya gani da shigar Larabawa, har ma ka ga alamar yana sakin murmushi. Abbansa bai iya furta masa kalma ɗaya ba, sai mamansa ta kamo hannunsa ta ce, "Sudais, ka yi ta addu'a, Allah ya tsare mana ta hanyar da ba mu yi zato ba, ba mu yi tsammani ba, ka ga sai ya kai ka ƙasar Larabawa. Wai shin ya aka yi kake son ƙasar Larabawa?" Ya ɗago da kansa ya ce, "Momi, dan fiyayyen halitta Balarabe ne, sannan a shigar Larabawa daga ta matan har ta mazan ta kasance kamilalliyar shiga. Kin ga a TV ko? Idan mun tafi masallaci da Abba za ki gansu ne sun saka doguwar jallabiya sun ɗora hirami. Insha Allah zan kasance mai yin irin shigarsu idan Abba ya saya min." Murmushi ta saki ta ɗago tana kallon mijinta, don ta basar da yanayin da yake ciki ta ce, "Ka san wani abu kuwa Abu Sudais?" A hankali ya girgiza mata kai ta ce, "Idan na kalli yanayin Sudais bayan kama da yake da baban cikin gida, wato mahaifinta, har ta yanayinsa ya ɗauko, duba da shirinsa da murmushinsa da kawar da kansa akan dukkan abu, ko da yana tsananin so. Ka ga fa hannayensa yanda suke ta mulmulewa." Murmushi Muhammad yayi ya ce, "Sadaukina, Allah ya raya Ubangida." Daga nan suka ware suka ci gaba da hirarsu. Amma tun daga lokacin duk wata idan ya ɗauki albashi yakan siyo wa Sudais jallabiyoyi farare ƙarƙar masu ƙaramin kuɗi, da samo hirami. Tun daga lokacin yanayin shigarsa kenan. Rayuwa na juyawa, tafiya na ƙara nisa. A cikin shekaru 5 da suka ƙaru an samu ci gaba, an samu jin daɗi, an samu mace-mace ciki har da mahaifin Fadima, sannan an saka auren 'yan mata ukun nan cikin ikon Allah. Allah ya fitar musu da miji a tare, wanda da mai shekaru 15 Rafi'at da mai shekaru 16 Shafa, sai mai shekaru 18 Bilkisu. Kowacce ta samu mijinta mai mutunci har an saka rana. Baƙar rana wacce ta zo musu da canje-canjen rayuwa. Ta sanadiyyar zamowar Sudais zakara aure na sauran kwana 2, sai shirye-shirye ake, daidai ƙarfinsu, sun cire sunƙul sun yi wa 'ya'yansu kayan ɗaki daidai gwargwadon iyawarsu. A ranar Juma'ar nan suna farkawa gaba ɗayansu sun tashi da wani irin yanayi, gidansu kuwa har ya fara cika da dangi da aminan arziki. Rafi'at ce tsugunne kusa da mahaifiyarsu, ta ce, "Umma na yau baki saka mana albarka ba fa." Fadimatu ta ɗago ta yi murmushi ta ɗan jawo kuncinta ta ce, "Ai yau du sai na tashi da mutuwar jiki Rafi'at. A kullum nakan saka muku albarka safe da yamma. Allah ya yi muku albarka ya yafe muku kurakuranku na jiya da yau da safe da wanda za ku yi nan gaba." Murmushi ta yi ta ce, "Ummanmu yau za mu tafi." Haka kawai ta ji gabanta ya faɗi da maganar Rafi'at ta ce, "Ina?" Rafi'at ta ce, "Umma fa wajen anti da ta ce yau ya kamata mu je mu karɓo saƙon gaba ɗayanmu har mun shirya, Anti Bilki ce take ta jan jiki har yanzu." Mahaifiyarsu ta yi murmushi ta ce, "Ai fa sarkin nawa, ita kam akwai sanyin jiki ai." Suna tsaka da maganar Shafa ta fito, haka take ɗaukar ido domin ita ma ta ɗauko fatar kakanta sosai, ga tsayin gashi har baya. Abaya ce ta saka mai ruwan ash colour, sai ta ƙara haska fatar nata. Ita ma tsugunnawa ta yi suka saka mahaifiyarsu a tsakiya. Suka ce, "Umma bara mu yi selfie." Ai kuwa suka ɗauki hoto. Suna tsaka da yi Sudais ya shigo, da yake gaba ɗayansu ya fi su tsayi da ƙaƙƙarfan jiki, sai ya kasance shi ne ƙarami amma suna shayinsa. Ga shi ba sake musu yake ba. Rafi'at ce ta yi kalar tausayi ta ce, "Bro, ka zo mu yi hoto please." Haka kawai ya ji yana son ya yi hoton, don haka ya shiga suka yi su huɗun. Wayar Shafa ce ta ɗauki ƙara ta ɗaga. Bayan ta kashe ta ce, "Umma mu tafiya za mu yi. Kin ga sai gaggawa ake amma mu muna nan kar su tafi ba a ba mu saƙon ba da za mu karɓo mata ba." Miƙewa ta yi tana wani irin sauri ta kama hannun Rafi'at, ta ja da wani irin ƙarfi na mamaki tana faɗin, "Mu tafi." Fadimatu tana faɗin, "Ba ku karɓi kuɗin napep ɗin ba fa." Amma ina har sun fita ƙofa. Da sauri ta miƙe tana faɗin, "Ka ga Sudais, zo ka karɓa ka kai musu." Shi ma miƙewa ya bi bayan mahaifiyarsa. Sai dai me? Suna shiga ɗakin ya ga ta yi wani irin tsayawa ta dafe ƙirjinta. Da sauri ta juyo tana kallon ƙofar ɗakin nata. Cikin azama ya ƙarasa yana riƙe ta ya ce, "Momi lafiya ko ƙirjin naki ne?" A hankali ta sakar masa nauyin jikinta, domin a lokacin ji take kamar ana zare mata lakka gaba ɗaya.
Bakinta ta buɗe za ta yi magana sai dai ji ta yi an fasa kuka ana faman kiran "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A hankali ta lumshe idanuwanta sai hawaye suka biyo baya. Wani irin ƙarfi ne ya zo mata ta miƙe ta bi bayan Sudais da ya yi gaggawar fita don ganin mene ne ake shigowa da shi haka. Idanuwansa ya rufe yana mai jin zuciyarsa za ta fito daga gangar jikinsa, sanadiyyar arba da ya yi da abin da ake shigowa aka ɗora saman tabarmar da yanzun suka tashi a kai. Da sauri ya juyo don tare mahaifiyarsa sai dai ina. Ture shi ta yi ta ƙarasa kusa da mijinta da ta gani ya duƙar da kansa ya fasa kuka. Tana ƙarasowa ta shiga ƙifta idanuwanta sakamakon jin da ta fara yi sun fara rufewa, ta fara rasa ganinta. Wani irin duhu ne ya rufe idanuwanta sakamakon ganin gawoyin 'ya'yanta amare biyu cikin jini a kwance babu alamar motsi. A hankali ta kai ƙasa numfashin nata ya ɗauke gaba ɗaya. Daga wannan rana wannan family ya afka a rayuwa mai wuyar fassara. Ciwo ya zo ya sarƙi mahaifiyarsu. Muhammad ya tsayar da zuwa wajen aiki. Ciwo ya yi ciwo, a asibiti aka buƙaci 200,000 don za a yi mata aiki. Hakan ya sa ya ɗauki Sudais suka je ma'aikatarsu ya samu ogansu. Nan yake faɗa masa rasuwar da buƙatarsa na a ranta masa waɗannan maƙudan kuɗaɗe zai biya a sannu. Kare masa kallo ya yi cike da isa ya ce, "Waɗanda suka rasu Allah ya ji ƙansu. Amma kar ka manta Malam Muhammadu, daman muna bin ka 20,000 da muka ranta maka, za ka cika ka saya wa yayanka kayan ɗaki, to ba ka biya wasu ba za mu ba ka wasu? Ga shi ya dace ka dawo bakin aikinka don ka samu a baka albashinka ka biya mu bashinmu. Kai in ba abinka ba Malam Muhammadu, shekara nawa ya rage maka ka yi ritaya? Duk yawan shekarun ba za su fi uku ba, cikinsu za ka iya biyan mu ne? Za ka iya biyan mu ne?" Cike da mamaki ya ɗago yana kallonsa ya ce, "Amma dai Alhaji duk irin shekarun da na ɓata ina bauta wa wannan makaranta, a yau da buƙata maɗaukakiya ta taso min za a gagara biya min, bayan bashi na nema? Kai ka san ko da aikina ya tsaya sai na biya ka, zan iya samun kwanciyar hankali." Daƙile fuskarsa ya yi ya ce, "Shin kana da wata sana'a ne bayan wannan? A nan fa ka ƙare da ni ka dogara Malam Muhammadu. Sai ka yi min aiki na biya ka kake samun na cin abinci a gidanka. To ta ina za ka samu irin hakan?" Da sauri Sudais ya ɗago da kansa a karo na barkatai. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo masa ya miƙe ya kama hannun mahaifinsa ya fito da shi. Fuskarsa ya ƙure da kallo sai ya buɗe baki zai yi magana sai kawai bakinsa ya kwashi rawa. Sai ya rufe, idanuwansa sun yi jajir. Ya kasa aiwatar da wani abu. A hankali mahaifinsa ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Ka kwantar da hankalinka Sudais, wannan ai ba komai ba ne ka ji, ka tashi ka yi jirana." Da sauri Sudais ya girgiza wa mahaifinsa kai, ya saka hannunsa a aljihu ya ciro ₦200nsa ta keke napep ya danƙa wa mahaifinsa. Murya na rawa ya ce, "Ka koma asibiti Abba." Har ya fara taku cikin sauri mahaifinsa ya ce, "Sudais, ina za ka je ne haka?" Ja ya yi ya tsaya, ya juyo da sauri ya ce, "Abba, zan je neman 'yancina ne, domin ni Sudais Muhammad na yi alƙawarin ba zan yi wa wani ƙato neman kuɗi ba." Tun daga wannan rana Sudais Muhammad ya fara neman kuɗi da jarin 20,000 da kakarsa ta siyar da gwal ɗinta na aure wanda mijinta Kulli ya ba ta a gadar aure na buzaye. Ta biya kuɗin aikin 'yarta sannan sauran aka yi dukkan buƙatu ciki ta baiwa Sudais 20,000 ya ja jari. Tabbas Sudais ya sha wahala, rana ta daki fatarsa, ruwa ya dake shi, sanyi ya ƙare a kansa. Gari-gari ya yi ta bi, kasuwanni yake ci na ƙauyuka, yana saro yadudduka yana kaiwa ƙauyuka. Cikin ikon Allah kasuwar ƙara ɗaukaka take. Haka ya shiga harkar wayoyi, yakan sari ƙananun wayoyi ya siyar har ya fara manyan wayoyi. Abin da dukkan wanda Allah ya nufa zai yi arziki to fa komai ya taɓa zai yi albarka ne. A haka Allah ya dafa masa, ya kasance yana samun ɗaukaka. Lungu-lungu ba inda ƙafarsa ba ta shiga don neman ci gaba. A cikin shekara 10 da suka ƙaru mahaifiyarsa ta ƙara samun haihuwar 'ya mace, aka saka mata Hafsat, wacce yake jin ta tamkar nama ɗaya a miya. Sannan kuɗi dai mai sunan kuɗi Sudais ya fara tara shi, sannan halittar jikin shi tana ƙara bayyana kanta. Sai dai har yanzu shigar Sudais shi ne doguwar riga da hirami. Sudais na da shekara 27 mahaifinsa ya sako shi a gaba kan fa sai ya yi aure. Sai dai abin takaicin shi ne, Sudais ba shi da wannan lokacin.
Sannan yana da zaɓin macen da yake son ta zama abokiyar rayuwarsa. Yana son idan zai yi aure ya samu Balaraba 'yar mutunci, wacce a haɗuwar farko za ta girgiza masa zuciya, sannan ta nuna masa tsantsar so, har sai ya gamsu ya aure ta. Don kuwa shi fa ba zai kalli 'yan matan zamanin nan masu halayya marasa kyau ya furta musu kalmar so ba, ko da ko 'yar waye ko 'yar wace ƙasa ce ba ta isa ba. Zuwa wannan lokaci ya ƙeƙara musu gini ya hana mahaifinsu aikin komai, sun dawo sun zama iyayen uban gida. Yayarsa Bilkisu ta haifi 'ya'ya huɗu, kuma duka a gidansa suke wajen mahaifiyarsa, sai kakanninsa su ma a ɓangarensu. A hankali ya fara suna a Kano, sannu-sannu sunansa ya zagaye gari har ma da maƙwabta. Tashi ɗaya ya biya wa family ɗinsa hajji. Wanda a tafiyarsu sai dai su ne suka dawo shi kuwa ya samu wani reshe na kasuwanci, wanda ya fara harkar abayoyi da gwal. Inda rigima ta ɓalle a gida Momi ta samo masa matar aure, kuma Abba ya samo masa yarinyar abokinsa mai suna Humaira. Ƙarshe dai sai kiran kakarsa ne ya same shi ta shaida masa. Hankalinsa ya tashi matuƙa da jin wai iyayensa za su yi masa aure. Bai zaci za su dawo kan maganar ba, sannan abin har yana neman kawo masa rigima a tsakaninsu. Ba shi da abokin tambaya, hasali ma yakan yi shawara da Hafsa ne, amma wannan abin ya girmami tunaninta. Cike da rashin ƙwarin gwiwa ya nufo gida, sai dai abin da ya yi tunani don samun nasarar su su bar maganar, sai ma ƙara ɗaukaka ta da suka yi. Abba ya yanke hukunci a matsayinsa na wanda ya haifi uban masu gida wato Alhaji Sudais Malali, sunan da 'yan kasuwa da shugabanni ke kiransa da shi cewar sai dai a wanke masa tsula-tsulan 'yan mata biyu Humaira da Khairat. Hakan kuwa aka yi. A ranar da za su tare shi kuwa ya ƙaura a sabon gidansa na GRA, gidan da ya amsa suna gida, gidan da ya kashe maƙudan kuɗi ya tsara shi a tsare, dukkan family ɗinsa da muhallinsa a wannan gida, sannan ɓangarensa ɗaki biyu kaɗai ne, sai can gefe sauran ɗakuna. Bayan haka da sati 2 ya ɗaga da matansa Saudiyya, wanda tun da suka tafi ba su dawo ba, sai shi ne ke zuwa ya yi wata a gida ko satuttuka ya juya. Amma a yanzu kuma abin da iyayensa ke so shi ne ya dawo gida Najeriya, don kuwa ba son zamansa a ƙasar ta dindindin suke yi ba. Wannan kenan. Ci gaban labari. Ajiyar zuciya Hafsa ta sauke tana kallon kakarta ta ce, "Ina alfahari da yayana." Ramatu kakarsu ta ce, "Ba ke kaɗai ba, mu kanmu muna taƙama da uban masu gida." Daidai wannan lokacin mahaifiyarsu Aisha ta kawo musu ƙarshen labarin waye Sudais, a yanda ta karanta jaridar rayuwarsa da kuma yadda take jin sunansa a kullum a gidan rediyo. Cike da bege Aisha ke saurare, inda Rauda ta ji wani hawaye mai ɗumi ya biyo gefen fuskarta. Bayan kwana 3, mamaki ne ya cika masa ƙwaƙwalwa a sunayen da Hafsat ta bashi ba wanda bai ɗora a page ɗin Facebook ba, duk ya ga sauran amma ban da waɗannan 'yan matan biyu. Wai da gaske ne ba ta da waya kamar yadda Hafsat ta faɗa? Amma a wannan zamanin daman akwai 'yan mata haka? A hankali ya jinginar da bayansa jikin kujera yana kallon kiran Khairat na shigowa a iPhone ɗinsa, amma ya kasa ɗagawa. A fili ya furta, "Who are you? Mai yake shirin faruwa da ni ne? Na damu da sanin wace ce ke haka." Lumshe idanuwansa ya yi yana mai jin yadda kansa ke sarawa.